Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna alamar subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Haka zalika kuma kuna sharing a wannan bidiyon da muka yi, sannan kuma kuna liking akan bidiyon da muka yi, domin hakan yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa wajen ƙara kawo muku sabbin darasussuka. Mun gode. To, darasin da za mu yi yau darasi ne akan SMEDAN. To, kamar dai yadda a baya na riga da na yi magana akan yadda ake rijista na SMEDAN, wato yadda za ku je za ku yi rijista. Kamar yadda na faɗa muku, SMEDAN shine kamfanin da suka ba da dama ka yi rijista wa sana'ar da kake yi, ƙanƙanuwar sana'a zuwa sama. Kowace sana'a ana buƙatar ka mata rijista, saboda idan ka mata rijista shine duk lokacin da gwamnati za ta tallafa, to idan har kana da shaida na wannan kasuwancin naka ko sana'ar taka da kai, to cikin sauƙi za ka samu wannan tallafin. Hakan ya sa mutane suka yi ta tururuwa na wajen yin rijista, kuma alhamdulillahi mutane da dama sun yi rijista kuma sun fahimci abin har suka je suka rijista. To, sai dai matsalar da aka samu daga baya kuma sai hakan aka daina samun damar da za a yi rijista na SMEDAN ɗin nan. Sai mutane da dama suka yi ta min ƙorafi, wasu kuma suka yi ta tambayoyi akan ya haka abin rijistan yaƙi. To, yanzu alhamdulillah sun dawo da shi. Shine na ga ya kamata a ce na sanar ko na kuma ce na sake sanar da ku, saboda waɗanda ba su yi rijista a baya ba ko kuma sun zo za su yi rijistan sai ya ƙi, sai su samu yanzu su yi. Shine dalilin da ya sa na sake wannan bidiyo karo na biyu. Kamar dai yadda shafin kuka san shi a wancan, haka yake yanzu ma. To, amma za mu ajiye muku link ɗin nasu a comment na farko da kuma description, kamar yadda dai muka yi a darasin baya. Sai mu je sai mu yi rijistar. Da fari za mu shiga cikin browser namu ne kamar haka. Bayan mun buɗe browser namu, to sai mu je mu shafi na kamar haka. Misali nan, kamar nan gashi wajen rubutu, sai mu rubuta kamar haka, smedanregister.ng. To, sai mu buɗe. Bayan ya buɗe kamar haka, to kamar da yadda aka saba a farko zai nuna ma in kai ƙasa nan haka, muka yi ƙasa hankali, to zai nuna mana gashi nan business name. To, anan ana so za ka sa sunan sana'ar taka. Misali kana so sana'ar taka, kowace irin sana'a ce, sunanta dai za ka sa a nan. Misali sunanka Ahmad, sai ka sa Ahmad Selling kaza ko business kaza. To, misali ni yanzu zan yi misali da na Hikima TV. Misali Hikima TV Communication, Hikima TV Communication Center, misali haka nake so na rubuta. To, duk yanda dai sunan sana'ar taka yake haka zaka rubuta. Yawwa, sai good number, anan zaka sa number ka. Saɓanin da lokacin kafin su canja shi ba a sa +234, amma yanzu idan aka sa number dole sai ka sa +234, sannan sai ka sa number taka. To, kamar haka dai yanzu zaka sa +234, sannan ka cire zeron farko, sai kuma ka ƙarasa number taka. Sannan sai email address, sai ka sa email address ɗinka a nan. Yawwa, za ka sa email ɗinka ne ko Gmail ɗinka a nan wurin. Sannan sai gaba a nan wurin, a nan kuma za ka sa password ɗinka, password da kake so sai ka sa. Yawwa, yanzu ka sa password. Bayan ka yi sai ka danna get started. Yawwa, bayan ka danna get started nan, gashi nan shine zai kawo ka shafi na biyu. In kun lura gashi nan shafi page 1, page 2, page 3, page 4. To, duk sai ka cike su kamar yadda muka yi a farko. To, zai sake nuna ma business name, idan da gyara a can sai ka gyara. Sai kuma business phone number, sai ka sa number wayarka. Nan kuma sai date the business started, lokacin da ka fara kasuwancin, sai ka shiga sai ka zaɓi wace shekara ka fara. Misali za mu ɗan da kawai za ka zaɓi shekarar da ka fara da kwanan wata idan kana so. To, sai kuma business address, inda kake address ɗin naka. Misali sai ka sa sunan unguwar da kake address, unguwar da kake business ɗin naka. Misali zan sa inda nake business ɗin nawa. Sai kuma state nan, sai na shiga sai na zaɓi state ɗina. Misali gashi na zaɓi Jigawa. Sannan sai local government, sai in zaɓi garin da nake, sai na zaɓa. Sannan sai business Yawwa, nan gurbin inda kake yin sana'ar taka, kasuwa ne, gida ne da sauransu. To misali gida ne kawai, sai in zaɓi gida. Sai website idan akwai sai ka sa. Sai business type, sai ka shiga nan kuma sai ka zaɓi other ɗin nan saboda sauran duk baka da su. Sai main product of service, abubuwan da kake siyarwa, misali da kake samarwa a business ɗin naka misali. Kawai misali za ka iya sa haka ko ma abin da kake sayarwa nan za ka sa. To ni harkar communication ne kawai na sa. Sai do you have a CAC CAC number? Sai ka sa no saboda baka da ita. Sai nan kuma adadin waɗanda kake suke ƙarƙashin ai abin da kake samu daga miliyan 1 ne abin da ya ƙasa. Sannan sai kuma category of business by employer, mutanen da kake da su ƙarƙashin ka, to ya kaɓi mutanen, sannan ka danna next. Bayan ka danna next zai buɗe. Yanzu idan kun lura shafin ya fi na da sauri, da bai kai haka sauri ba gaskiya, baya sauri kamar yadda yake yi a da, amma yanzu gashi. Yawwa, to zai sai ya kawo ka nan wurin. Da zarar ya zo nan, gashi nan same as full name. To a nan ana so ka cire wannan tick. Idan ka bar wannan tick ɗin, to zai making ɗin sunanka a matsayin full name ɗinka. To sai ka danna tick ɗin nan kamar haka, to sai baka dama, sai ka goge, sai ka sa ainihin sunanka. In kuma kana so ka bar shi a matsayin sunan sana'ar taka ne ya zama shine full name ɗinka, to za ka iya bari. To misali ga sunana nan. Yawwa, sai position, matsayinka a wajen sana'ar taka, misali kai manaja ne, ka sa manaja. Yawwa, sai ya wannan ɗinka, gender ka sai ka sa. Yawwa, to ga nan idan ka zaɓi wajen gender sai ka zaɓi male ne, in female ne sai ka zaɓa. Yawwa, sai address shi ma za ka iya cirewa, sai ka canza zuwa naka. Misali shine address ɗin. Sai phone number. Duk wayannan da ke duk su ne za ka iya barin su. Yawwa, sai BVN. Idan kana da BVN za ka sa ne, idan baka da BVN to ba dole sai ka sa ba, za ka iya tsallake ta, BVN optional ce. Bayan ka haka sannan sai ka danna next. Da zarar ka danna next to zai buɗo da kai shafi na gaba. Sai business industry, ma'aikatar ƙarƙashin abin da kake yi, trading kake, manufacturing kake, general service kake yi da sauransu. To misali ina manufacturing ne, samar da haka wasu abubuwa, to sai in duba me nake manufacturing a nan. Kun ga a nan babu abin da misali na zaɓa, sai na yi back misali, sai in sake komawa in trading ne, tunda harkar kayan kamar zai zama trading kenan, sai ka koma nan. Nan in ka zaɓa abin da kake, to sai ka koma nan abin da kake yi a area, sai ka danna wajen. Da zarar ka danna to gashi nan. Yawwa, automobile sales, kayayyakin haka wannan, to gashi nan ka zaɓa. Nan kuma ana so ka yi bayani akan sana'ar taka ne idan akwai, idan babu kuma ka iya wuce shi. Kawai sai ka danna submit. Da zarar ka danna submit to za ta fara ma haka, tana submitting, tana submitting. To yanzu gashi nan, you have successful registration Hikima TV Communication Center with SMEDAN and now have access to the mene. Gashi nan dai wannan ka gama komai da komai, ka ƙirƙiri SMEDAN. Na haka yanzu sun tura maka da saƙonka ta cikin email address ɗinka, email ɗin da ka ɗora musu akan waya. Da haka yanzu sai mu fito, sai mu tafi cikin Gmail ɗin namu da muka ɗora, da muka cike da shi. Sun tura mana certificate kamar da yadda muka muku a farko. Wannan bidiyon mun sake yin sa ne saboda mun fahimci wasu ba su fahimci abin sosai da sosai ba, kuma sannan an samu matsaloli in kai submitting sai ya ƙi, amma yanzu kun ga ya dawo yana yi. Misali ya kai refresh, idan kai refresh za ka ga saƙon naka. To kun ga ba mu gan shi ba, to ba su turo shi nan ba, sun tura shi ta cikin spam folder ne. Da haka sai mu yi ƙasa, sai mu zo nan, sai mu duba ga folder mai suna spam folder, kowane Gmail akwai ta. To sai mu danna. Yanzu ta nan suke turo abin, sun sauya shi. Kun ga ƙarfe 3:43 suka turo yanzu yanzu kenan, ga nan SMEDAN. To sai mu danna kamar haka. Da zarar mun danna za mu ɗan jira shi kaɗan. Yawwa, to yanzu gashi ya buɗe, gashi nan. Nan wannan jan shine certificate ɗin namu. Da zarar mun danna za ta mana downloading ɗinsa. To sai mu danna kansa. Kun ga saɓanin da rijistan tana ba da wahala, amma yanzu ta dawo cikin sauƙi ake yi. To yanzu gashi nan tana buƙatar mu yi downloading, sai mu danna continue, sai mu yi allow saboda gashi nan sunansa kaza da kaza. To sai mu danna. Yawwa, to yanzu har ta mana downloading ɗinsa, sai mu buɗe shi. Da zarar mun buɗe shi mu ga ya buɗe. To kaga wannan zaka iya yi akan wayarka cikin sauƙi ba tare da wata matsala ba. Kun gan shi? Gashi nan certificate of registration Hikima TV Communication Center. Gashi nan na yi certificate ina ƙalau ba tare da wani matsala ba. Yanzu wannan idan ina so zan iya zuwa cafe Sai in ba su Gmail ɗin na su hau, ko kuma in yi screenshot ɗin wannan ko in yi download ɗinsa, sai in tura musu, sai in ba su dama, sai su je sai su hau. Da sun hau za su gani, in suka ɗauko shi sai su je su print ɗinsa, sai a min lamination ɗinsa idan Nana so. To kun ga wannan hanya ce mai sauƙi, sun canja hanyar, kamar sun gyara hanyar ba kamar da ba. Idan kun lura da akwai idan kwanan baya mutane da dama sun yi ta ƙoƙarin su yi su mai da, amma abin ya gagara. In ka zo submitting sai ya ƙi. To suna gyara ne a yi abin nasu. Yanzu sun gyara ai ba wata matsala. Ko ku nawa ne za ku iya shiga ku yi ta yi, ba ku da wata matsala. Yanzu kun ga cikin sauƙi ka zo kana ka buɗe abin naka, ka yi registration, ka yi komai. To wannan bidiyon shine karo na biyu, a baya na yi, to kuma yanzu ma na sake yi. To ƙarshen dai wannan darasin kenan, da fatan kun fahimci abin da aka yi, kuma ina fatan wannan zai amfane ku. Na gode.